Hadiza Gabon ta fara wallafa sunayen waɗanda take bin su bashi. Adam A. Zango ya kusa ya aurar da 'yarsa na fim ɗin Ummi. Kalli sabuwar motar da Hamisu Breaker ya siya. Mansura Isa da wani matashi sun yi cece-kuce a kan hoton auren Hanan Buhari. Hadiza Gabon ta fara wallafa sunayen waɗanda take bin su bashi. Fitacciyar jaruma Hadiza Gabon ta fito da wannan salo ne na yi wa waɗanda take bi bashi barazana cewa za ta wallafa duniya ta san su idan ba su biya ta ba. A wancan lokaci ta fara yi, lamarin ya ɗauki hankula inda wasu da dama suka kwaikwayo Hadiza. Kuma daga baya ta ci gaba da yin irin wannan barazanar duk da dai bata taɓa bayyana sunayensu ba. A kwanakin nan dai ta bayyana suna guda ɗaya. Jaruman ta faɗi haka ne inda ta wallafa rubutu a shafinta na sada zumunta inda take cewa da masu 7,000 da masu 97,000 da masu 77,000 da 300,000 zuwa sama, kar ka yi min DM kawai in ji alert, next post zan sa hoto. Jaruman kuma ta sake wallafa da cewa a dinga biyan bashi, a daina zuwa social media ana forming, ga bashi a kai zan fara kiran sunaye fa. Ba da daɗewa ba jaruman ta wallafa sunan wani darekta mai suna Nasiru Ali Koki wadda aka yi mai lakabi da Shehu Jiha. Adam A. Zango ya kusa ya aurar da 'yarsa na fim ɗin Ummi. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood kuma mawaki Adam A. Zango wanda yana ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood. Maryam A. Biola ita tsohuwar jaruma ce wadda kwanakin bayan nan ta bayyana ficewarta daga masana'antar kuma tsohuwar matar Adam A. Zango. Adam A. Zango ya wallafa hoton jarumar da ya yi fim ɗin Ummi da ita a shafinsa na sada zumunta inda yana bayyana ya kusa ya aurar da ita, yayin da Maryam A. Biola ta bayyana ta a matsayin beautiful daughter. So da dama dai jarumi yana wallafa hoton jarumar wadda yake ikirari da 'yarsa a shafinsa na sada zumunta inda yana yi mata happy birthday. Hakanan ma tsohuwar matarsa kuma tsohuwar jaruma a Kannywood tana ce mata beautiful daughter. Jarumin ya wallafa hoton ne a shafinsa na Instagram inda yana cewa saura shekaru kaɗan in aurar da ke mai daughter, inda Maryam A. Biola ta yi comment da cewa beautiful daughter. Kalli sabuwar motar da Hamisu Breaker ya siya. Fitaccen mawakin soyayya a masana'antar Kannywood wadda shine gwarzon mawaki a masana'antar saboda wakarsa na jarumar mata. Jarumi ya wallafa hoton motar ne a shafinsa na Instagram inda abokan sana'arsa da ma masoyansa suka taimaka fatan alheri suna ce masa congrats, masha Allah. Manajansa kuma abokinsa Kashimu ya fara sanar da haka a shafinsa na Instagram inda yana cewa Allah sanya alheri my best friend in music industry.
Mansura Isa da wani matashi sun yi cece-kuce akan hoton auren Hanan Buhari. Yayin da 'yan Najeriya suke fuskantar matsalar rayuwa, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ƙara kuɗin man fetur da kuma wutar lantarki a ƙasar. Wannan ya zo daidai ne kusan da bikin 'yarsa Hanan Buhari. Yayin da matar shugaban ƙasan Aisha Buhari ta wallafa hotunan bikin a shafinta na Instagram, wani matashi mai suna Ukasha U Square ya yi comment da cewa Allah sa ya yi mata riko da ubanta ya yi wa ƙasata Najeriya. Inda aka samu wasu suka yaba masa suna cewa amin ya Allah, wani cewa ya yi amin ya Allah, inda ya ja hankalin Muhammadu Buhari ya gani. Ukasha ya kara da cewa ba na kallon ku a matsayin mutane masu daraja, ana kashe al'umma kuna celebrating har da casu, ba abin da zan iya ce muku sai dai Allah ya yi muku abin da kuka yi wa talakawa ranar kiyama. Ni ba ɗan maulanku ba ne kamar yadda 'yan wasan Hausa ke yi, kamar Mansura Isa da kuma Daso da sauransu. Gaskiya amma ganin suna neman wani abu a gunku su yi ta nuna muku daidai kuke, to dole mu faɗa ni ɗan Najeriya ne, ba mulkin mallaka ake mana ba, kawai freedom of speech okay. Idan za ku gyaru, Allah ya gyara ku, idan ba za ku gyaru ba, Allah ya muku abin da yake wa azzalumai. Mansura Isa cewa ta yi Ukasha U Square, kai magana kake so banda lokacinka, in ubanka ya zama kansilo ko chairman sai ka ce ka yanke hulɗa da shi domin ana zarge shi ko ana jin zarafin shi? In ubanka ne Buhari zaka ce ba kai ba shi dan ya zama shugaban kasa? Joke of century, omo, oho, omo, komo. Mai ya haɗa ƙaunar da muke yi wa matar shugaban ƙasa da mulkin Najeriya? Kauna daban, siyasa daban. Inda Ukasha ya ce Mansura Isa ke matar aure ce, kin ci darajan aure, kuma ɗan wasu abubuwan da kina ɗan kamantawa daidai. Okay, but amma da na rama, amma ba zan rama ba, kamar yadda na ce miki, the reason why I make this comment is mutane sun zama kaji ko kuma in ce karnuka. Mutanen da kullum suna zaluntan al'umma suna yin posting ana fara yabonsu kenan. How will they feel they are doing wrong? Saboda ɗaure ko wata alfarma? Ko da kika maganar babana is not among those people that they are careless. Ki haƙuri ba don zagi ba kuma ba don ina turaren ki ba. Idan tsoro ne wacce na agestin ta fi ki damar ɗauka mataki, amma wasu alhairanki na tuna bayan na yi posting ɗin, especially wanda kika kai akan primary school, kin gan ba siyasa kenan. Ni ban taɓa rasa abinci a rayuwata ba. I'm 23 years by now, but ina commitment da harkokina da suka fi shekaruna. Sanin matsalar da al'umma ke ciki shi ke damuna a social media. Nake faɗa abin da na ga saboda al'umma su sani. Kansu kullum mutanen nan kuntatawa al'umma suke. Wallahi 2 days I make call with my mother, she tell me that mutane suna cikin wani hali. She mentioned one of my neighbor. His child ta ce wallahi yunwa ta ci ƙarfin shi. But tana tunanin asibiti ya kamata fara kai shi ko kuma taimakon abinci ya kamata da ci gaba kai musu. Wannan kala yana da yawa idan zan miki complain. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.